أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan maudu'i mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fata za ku biyo mu a yau insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam ala Shams.
Muna muku barka da zuwa wannan mahalli na
To barka ka dai malam, barka ka dai.
Gafarta mala, a zaman da ya gabata shi wannan maudu'i na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, su malam sun fara magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi da insha Allah su malam za su yi ɗora masu kallon inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, mun fara shimfiɗa akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Badar, wanda kamar yadda ɗabi'ar bahasinmu yake ba salo ba ne na zuba sardin tarihi ba tare da ishara ya zuwa ga wasu muhimman abubuwan da malamai suka yi ishara da nuni ya zuwa gare su, wanda zai samu al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu ɗauki darussa daga rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wanda insafi babu mubalaga in na ƙara da cewa wannan yasa muka yi shekaru muna ta ƙoƙari na cewa muna isar da addini, amma addinin ya ƙi isa yadda ya kyautu da dacewa.
Na'am.
Alkhali uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin shekara 23 ya zama cewa ya isar da addini ɗin nan. Wanda me yasa shi ya iya isar da shi? Kamar yadda muka faɗa miraran wa tikraran, mu muka kasa saboda salon da ya bi na isar da saƙon mu ba irin shi muke bi ba. Bal ma al'asafi shadid, ba wai kawai ya isar ma waɗanda ba muminai ba saƙon, bal mu har a tsakanin mu muminai da musulmai akasin wannan salon muke.
Na'am.
Wannan yasa kuma abinda muke nema mu hassala ko abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nema a gurinmu a matsayinmu na al'umman musulmi ya zama cewa mun kasa iya haƙƙaƙa shi da hassalawa.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da sunan shi gyara kayanka akan kowa da kowa, har da ni da nake maganan nan. Wani abu ne da na da buƙatar kallon shi cewa da gaske Judi haka kake ko ba haka kake ba. So ba ina fuskantar wakila ina cewa da wasu ne amma ban da wasu bala, wannan bahasi ne da ya shafi kowa, ma'aiki madubi ne a gurin kowa da kowa.
Na'am.
Sannan wani abu ne da baka buƙatar ka faɗa a baki, kana da buƙatar bainaka wa bain Allah ka kalla ka gani salanka na musulmi haka yake ko ba haka yake ba.
Na'am.
Mun ishara da nuni da cewa a tawagar Abu Sufyan ta fito ɗauke da kaya a dunkule, wanda al'umman musulmi sun yi yunƙuri na karɓar tawaga ɗin da na tara tawaga ɗin da karɓar abin da yake tattare da tawaga ɗin.
Saɓanin yunkurin farko na sun so su tare amma ba suna da niyan su karɓa ba kamar da kai ishara.
Su karɓa ba. Amma wannan kaga zai zama cewa da niyyar al'umman musulmi sun fito ne da niyyar karɓa.
Karɓa.
Wannan Ba za mu ce da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan hadafin ba, amma umuman za ka ce al'umman musulmi ga hadafin da suka fito da shi na karɓa. Illa kawai Abu Sufyan ya nemi taimakon Ƙurayshawan Makka akan cewa gafa abin da musulmi suke ƙoƙarin yi, saboda haka su kawo ɗauki su ceci dukiyarsu.
Dukiyarsu.
Daga baya kuma Abu Sufyan ya zama cewa ya iya kuɓuta, al'umman musulmi ba su tare shi ba. Illa wala Allah wani zai ce me yasa kila ka togace ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki, wanda a hankula hankula zai bayyana.
Na'am.
Illa mun fara maganar cewa Ƙuraishawa sun fara tattara al'umma da duk abin da suka mallaka na ƙarfi domin su je su ceci dukiyarsu. Akwai mutanen da ba su goyi bayan fita ba, illa waɗanda ba su goyi bayan fita ba mutane ne mabambanta. Wani ba Ali na Banu Hashim ne, wani ba Banu Hashim ba ne. Wanda mun kawo ƙissa Umayya, wanda ita muna da darasi da muke so mu fitar, musamman ma mafi yawa nakan yi ƙoƙari ne a abubuwan da akwai darussa da za mu iya ɗauka ya zama cewa na yi ishara da nuni a kai. Wanda kuma karanta sira ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kowace irin sira dama shine wannan hadafi na cewa mutane su ɗauki darussa da ibarori a cikin menene wannan kissa.
Na'am.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ta ba mu labaran annabawa a cikin Alkur'ani, amma a guraren da ya zama cewa akwai darasi da za a iya ɗauka.
Darasi.
Umayya yana ɗaya daga cikin waɗanda a farkon al'amari ba su yi niyyar fita yaƙin Badar ba. Illa shi ya auku ne sakamakon abin da ya ji daga Sa'ad ibn Mu'adh cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna isharar da in ya fita fa rayuwar shi tana cikin haɗari. Wannan yasa aka kai ruwa rana da shi cewa ba zai fita ba. Me dalilin shi? Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa faɗar wani abu da ya saba ma waƙi'i da waƙi'iya ba. Bai taɓa faɗar wani abu da ya saba ma real da reality ba. Wannan yasa ya tambaye Sa'ad cewa ma'aiki da yake cewa za a yaƙe mu a Makka yake cewa za a yaƙe mu? Sa'ad yake cewa ban sani ba. Umayya yake cewa Muhammadu bai taɓa faɗin abin da ba dace da waƙi'i da waƙi'iya ba. Wannan yasa ya ce a tafau ba zai tafi yaƙin Badar ba. Illa kawai Abu Jahal sun dage akan cewa sai ya fita. Illa kawai muhallin shahid a nan, me yasa shi Umayya ya dage ba zai fita ba? Ba wai saboda ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin annabi ba. La, saboda ya yi imani da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wani abu da yake fitowa a bakin shi face abin da yake daidai ne. Wannan yake nuna ma rashin imanin shi da ma'aiki ba wai bai san ma'aiki amintacce ba ne gaskiya yake faɗa ba, la, wani abu ne da za a ce an fusuhum ɗinsu sun yi imani da shi, wato sun sakankance da shi, ba zan ce imani ba. Wajahadu biha
Wastaiqanatha anfusuhum.
anfusuhum zulman wa uluwan. Wani abu ne da ya san daidai ne, illa yana da nashi maslahohi na ƙashin kanshi da suka hana shi yi menene imani da shi. Tunda yake cewa Muhammadu a bakin shi yanda ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa abin da faɗar wani abu da ya saba ma waƙi'i da waƙi'iya ba. Duk abin da ya faɗa in ka bincika sai ka tarar da cewa yanda ya faɗi shi haka yake. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar maƙiyanmu su yi muna wannan shaida ɗin.
Na'am.
Kowane musulmi wanda ma al'asafi shadid ba wai ma maƙiyanmu su yi muna ba, mu kanmu wa kanmu ba ma wa juna irin menene wannan shaidar.
Wannan shaida ɗin.
Balma wala Allah wani zai zauna ya kirkira, ko kuma la ya sani ƙarya ne, amma kuma shine menene jagaba a yaɗawa. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu tambayi kanmu,
Na'am.
wanda bayan da za a yi ka zama haka kuma mutane su kima wannan shaida ɗin. Wannan yasa masu kwatantawa a cikin al'ummar musulmin zaka ga ana yi musu shaida, ko da kuwa an samu saɓanin fahimta da su. Zaka ji an ce wane yayi, illa matsalar shi menene? Kaza ne.
Kaza ne.
Wannan kaga wata shaida ce menene mai kyau. So muna da buƙatar ya zama har da maƙiyanmu suna mana shaidan menene gaskiya da amana. Ba kuma wani abu ba ne da ba zai yi ba, la zai iya yiwuwa. Illa muna da buƙatar mu yi ma kanmu faɗa kuma mu kiyaye menene daidai ɗin nan. Wannan ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙi fita da nasu dalilin da ya sa. Akwai waɗanda suka ƙi fita da dalilai mabambanta wanda ba irin na shi Umayya ba. Bayan labari ya tarar da Abu Sufyan ya samu ya kauce hanya, ya tsira da dukiyar Qurayshawa, ya nuna ma Qurayshawa cewa za a iya komawa. Tunda dama me yasa ya nemi taimakon Qurayshawa su zo su ceci dukiyarsu? Saboda dukiyar tana fama da haɗari. Illa kawai yanzu tunda ta tsira akwai buƙatar menene su koma. Abu Jahal ya dage akan cewa Allah ba zai yi a koma ba, muna da buƙatar mu isa Badar ɗin, su yi abubuwan da za su iya yi. Illa kawai daga wannan lokaci ɗin wani ba'ali ɗin ya koma,
Bai ce Badar ɗin ba.
bai tafi ba. Wasu kuma tun a gurin fitowa ba su yi niyyar zuwa ba, kuma bayan wannan jawabin ya zo na cewa shikenan an tsirar, dama ba da zaɓi cikakken zaɓinsu suka tafi ba. So sun nemi cewa to yanzu tun da dama abin da ya sa aka nema gangami a zo a ceci tattalin arziki da haiba da kwarjinin Ƙuraishawa shine in an tare musu dukiya. So yanzu tun da Abu Sufiyani ya sanar dukiyar ta tsira, so ba buƙatar kuma mu dage dole sai an tafi zuwa wannan yaƙi din. Wannan ya sa wasu sun yi yunƙurin menene komawa, illa kawai wasu Abu Jahal ya dage akan cewa lalle ba zai yi su koma ba.
Na'am.
Dole a yi haƙuri a zauna. Wato za mu yi yaren wannan zamanin kamar an taɓa menene kwarjini da haiba ɗin Ƙuraishawa ne. So saboda an taɓa kwarjini da haibar su, su ba zai yi menene su haƙuri ma taɓa kwarjini da haibar su ba.
Su ƙyale ba.
Wala Allah waɗanda suke ma'abuta siyasa ko bibiyan labaran siyasa za su fi gane me nake cewa.
Na'am.
Da a duniyar na wani lokaci za ka ga wasu sun zama mahaukata da sunan menene an taɓa kwarjininsu. In kuma za mu yi yaren Malam Bahaushe, wani lokaci za a tauna menene tsakuwa saboda menene aya ta ji tsoro.
Aya ta tsoro.
Almuhimmu ba hadafina na ba da labarin wasu sun ƙi su fita ba shi ne wai faɗar su wane ne suka ƙi fita ba, la wane matsayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka akan waɗannan da aka tilasta, wanda 100% ba da zaɓin kansu suka wanzu a Badar ɗin nan ba.
Na'am.
Kama daga fitowarsu da waɗanda suka koma. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira sunayen mutane waɗanda ko dai a Makka sun ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gudunmuwa, gudunmuwar nan ko da ta tausaya musu ne na abin da aka yi musu. Tunda gudunmuwa kala-kala ce, akwai wanda ya zo ya taimaka, Da abin da zai iya yi, kamar wani ba'ali na Banu Hashim. Akwai waɗanda la tausayawa suka yi, akwai waɗanda ma wasiƙar da aka yaga rafadi sun bijire ma cewa wannan wasiƙar da aka rubuta ta yanke alaƙa da musulmai da sanya musu takunkumi, su yanzu ba za su yi aiki da ita ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka ya rinka zazzana duk wani da ya sani da ya tausaya ma al'umman musulmi ko ya ba da gudunmuwa komai ƙanƙantata, cewa in ya zo Badar to in an yi sai tsara akan shi, al'umman musulmi kar su yi mishi komai. Ba wai musulmai ba ne fa, me suka fito yaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Amma da yake rasulul insaniya ne, yana da buƙatar duk wani da ya tausaya mana ko ya taɓa yi mana wani abin kirki, to in mun yi galaba a kan shi mu gode ma wannan abin da ya mana.
Na'am.
Bai yi musu kuɗin goro ba ya ce duk cikarsu sun fito su yaƙe mu ba. La. Balma wani zai iya yiwuwa da a can baya ya tausaya, amma yanzu zai iya yiwuwa kila hadafin shi menene?
Yaƙi.
Yaƙi. Amma ma'aiki yake cewa wannan tausaya mana da ya muna da buƙatar mu ce mishi mun gode.
Wannan ya tuna min da wani karin magana cewa aboki dubu ya yi kaɗan, maƙi ɗaya kuma ya yi yawa.
Wannan yana da hadafofi masu yawa da yake isarwa. Cewa na farko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahama ce akan kowa, da gaske hakikatan rahmatan lil alamin ne, ba kawai suna ba ne. Kuma da gaske menene maceci ne na mutane. Wannan yasa yana gode ma komai kankantar abin da aka yi mishi. Wannan na farko. Abu na biyu, zai karanta waɗanda menene jinin da za a zubar a fagen daga. Abu na gaba, isar da saƙo ne ga mutane cewa ku sani mu duk abin da aka yi muna to muna godewa, komai ƙanƙancin shi. Kuma lokacin da ya kamata mu nuna godiyarmu ba iya godiya ta baki ba, la a aikace za mu yi abin da yake sunan shi menene?
Godiya.
Mun gode. Muhimmi a nan shine a gurin al'ummar musulmi, ka kaddara kai ne irin haka ya auku, kuma Allah ya baka tabbacin za ka yi galaba, za ka gode mai irin waɗannan, ko kuma za ka ce eh ai ba don Allah suka yi ba, can baya ma in sun yi don Allah yanzu sun ruguza aikinsu. Za ka kawo alfu dalilin da alfu hujja ɗin menene? Ce ai tun da suka fito fagen daga shi kenan.
Aikin
Wannan salo ne na isar da sako sabi. Kuma duk wanda ya ji cewa ga sakamako ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, zai ce wannan wane ne? Da gaske mutum ne. Kuma zai sa nan gaba mutane su yi ta yi mai menene? Kyautata mishi. Wannan yana nuna ko da ban karɓi addinin shi ba, to in yayi galaba a kaina ma damar na taɓa tausaya ma al'umman musulmi, to jinina ya kuɓuta.
ya kuɓuta.
Ba mu yanzu ba wannan mantikin maulana ko ya faɗi la ilaha illallah ƙarya yake yi, gara kafiri ila akiril ka'ima da shi. Kai dama aiki haka yayi, ƙada'an musuluncin nan ba zai zo hannunka ba. Duk wanda ya saba ma daga kufurin shirka sai a kashe shi, jinin shi ya halatta maulana. Yadda haka wani zai addinin nan ba zai addini ya haka. Kaka addinin khushuna maulana. Amma ba wai maganar mutum ya faɗi la ilaha illallah ba, la kawai tausaya ma al'umman musulmi suka yi.
Bayan gara ma ta canya abin da aka rubuta, wani ya ce na yi rafadin wannan. Ma'aiki ya ce in kun yi galaba a kan shi kar ku yi mishi komai.
Na'am.
Wannan saƙo ne ya zo a gare mu. Duk cikar mu al'umman musulmi.
Na'am.
Wannan ba wani abu ba ne da yana da ɓangaranci, wala ma'aiki na kowa ne. Da gaske al'umma haka muke. Wannan yake nuna cewa dole wani ya ƙi shawar shigowa addinin musulunci. Labal ma ba wai wani ya yi shawa ba, musulman ma wani lokaci gudun musuluncin suke yi. Saboda menene? Khushuna ɗinmu. Wanda da haka ba wa za mu sa ya gane addini? La, sai dai mu kore mutane. Wannan yasa na cikin addinin za su zai su ce irin wannan fahimtar da aka wa addini musulunci menene ba haka yake ba.
Na'am.
Wannan ɓangare na farko. Kamar yadda abu na gaba ma'aiki yana so ya koya ma al'umman musulmi cewa ku rinƙa la'akari da yanayin da mutane suka ciki ba, kar ku yi ma mutane kuɗin goro. Kuma darasi ne a wannan kissa ɗin. Shi ba zai yi ba ka ce lalle ilalla dole sai kowa ya zama yanda kake so. In bai zama 100% yanda kake so ba, ila jahannama. Me irin wannan mantikin ba zai taba zama menene rahama ga al'umma ba, zai taba zama irin macece ga al'umma ba. La, dole kai haƙuri da kowa da zarfiyar shi. Su ma'aiki yana la'akari da menene yanayoyi da mutane suke ciki. Zai iya yiwa kila kai a tashin farko kana ganin to dan sun tausaya sai menene, kai kake ganin wannan tausayawa ba ta da kima da daraja. La, tana da kima a mahangar ma'aiki.
Na'am.
Bal ma wasunsu dalilai yana tabbatar da muminai ne, illa yanayin da suke ciki ne ya ga akwai buƙatar menene su fito daga baya su sake komawa. So kana da buƙatar komai ka kaddara. Ba wai ma'aiki yana cewa ba su da matsala ba, la, suna da matsalar su, amma alkhairin su mana ba kuma ka rufe ido ba kai a tafi ba mai alkhairi ba.
Mm.
Kuma ka lura musamman salallakin mu haka yake fa, mutane ba su da alkhairi fa.
Mm.
Kai ba za ka taɓa ganin alkhairin mutane ba. Yana buɗe baki ko ya ɗora alƙalamin shi sharri suke, maulana su kawai sharri suke da shi, ba su da alkhairi ko ƙwaya ɗaya. Ba zai yi ba. So kana da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya nuna mana cewa kana da buƙatar halayen mutane fa, kar kai musu kuɗin goro.
Na'am.
Za iya abin da mutum ya iya yi na alkhairi ka ce wannan alkhairi ne, in ya shafe ka ka ce mamnun,
Ka gode.
ka gode mishi. Wannan shi kan shi nau'i ne menene na isar da sako, musamman mamnun ɗin da a lokacin da kana da iko. Ma'aiki na gaya ma al'umma ne musulmai a lokacin da yana da yaƙinin Allah ya mai alkawari za a yi galaba a kansu, amma yake cewa kar ku taɓa su. Me yasa? Saboda sun taɓa tausaya ma al'umman musulmi, sun ba da gudunmuwa, an ƙulla ma al'umman musulmi wani abu suka yi rafati. Yanzu duk ta da jijiyoyin wuyan ma akan wa muke? Kan ƴan uwanmu maulana.
Mm.
Kar ka daɗa kar ka ƙara, ka ji ana ta da jijiyar wuya akan wane ne? Kan musulmi ne malam. Kuma kalla ka gane mana ga kafafen sadarwa na masha Allahu barakallah.
Na'am.
So wannan darasi ne da muna da buƙatar shi ga kowa. Wani abu da yake abin dubawa, abin tunani a nan, wannan mun gaya ma'aiki ya ta'amuli da gogayya da waɗanda suka fito yaƙin shi.
Mm.
Amma al'ummar musulmi ya yi shawara da al'ummar musulmi cewa to yanzu za mu fita, akwai taraga, akwai kuma menene maganar yaƙi.
Mm.
Mafi yawan al'ummar musulmi da yawa daga cikin sahabbai za ka ce akwai gungu mai yawa, akwai gungu mai yawa a cikin sahabbai da yake ganin cewa in dai zai iya yiwuwa kawai a je a karɓo
Ganima a dawo.
tawaga a dawo, to ya fa a maganar menene ba hasin yaƙi.
Yaƙi.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun farko ya sani Allah yaƙi ya ce a tafi aiki, ba tare wannan tawagar ba. An gaya mai wannan fitowar da kuka yi Yaƙar Qurayshawa shine takalifinku da wazifarku. Amma kuma ma'aiki ya ga ya kamata ya shawara da al'ummar musulmi. Shawarar da ya yi a nan ba wai bai san an fito za a yi yaƙi ba ne, ya san yaƙin Badar za a yi. Ya sani a wannan fitowar ba fa tara Qurayshawa za a yi ba a karɓi dukiya ba, la, yaƙi za a yi. Kuma umarnin Allah shine wannan. Amma me yasa yawa al'ummar musulmi ya shawara da sahabbai? Wani abu ne da ana so da kansu su gane cewa su yanke hukuncin yin yaƙi din. Ma'aiki yana so da kansu su yanke hukuncin mafita shine ai wannan yaƙin. Ba wai yana buƙatar shawararsu ba, me za a yi, menene ba za a yi ba, la, ya sani tun asali yaƙi za a yi a nan, kuma shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma ya ba su zaɓi. Me yasa ya ba su zaɓi? Saboda da kansu su yanke hukunci. In sun zaɓi a yaƙin Badar ya haƙƙaƙa, wannan yana nuna da kansu menene suka yanke wannan hukuncin. Zai zama natijar da za a samu na lada da dukiya da za a ta iya sawarta da rayuka duka menene su da kansu suka yanke hukunci. Idan suka yanke hukuncin la, to kuma su da kansu za su yi menene kafarai wannan cewa ba buƙata.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zo ya ce musu ni annabi ba ne, Jibrilu alaihi salam ya zo ya ce ga yanda za ku yi ba. La, zai iya yin haka. Amma nan gurin irada ce, in za mu yi yaren ɗalibai, ta shari'iyya ba ta takwiniya ba. Nan ba innama ba nan in ya ga dama ba ne Allah subhanahu wa ta'ala idza arada shay'an zai ce mishi menene Kun fayakun ba.
Kun fayakun.
La, nan irada ba irada takwiniya ba ce, ta shari'iyya ce.
Na'am, insha Allah.
Bari buga misali saboda wala Allah na shigo da yaren ɗalibai.
To gafarta malam, insha Allah.
La mushkila, ba mu da gaggawa, Malam Shamsu, mun dawo, mun dawo.
Na misalin zamu iya bari ne muka dawo Hutu rabin lokaci sai su malam su bayyana mana shi wannan misali din insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan wanda ya shafi yaƙin Badar. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, barkamu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Na'am, kafin mu je hutu rabin lokaci, su malam suna magana akan irada da shari'a da takwiniya, suka ce za su buga misali la'akari da cewa sun shigo da yaran ɗalibai. Insha Allah su malam za su dora masu kallon inda suka tsaya.
Yawa, to Malam Shamsu, shi za mu yi akwai abin da mutum in ya nufa kai tsaye zai je ya yi shi. Bari mu buga misali. Mahaifi da 'ya'yan shi. Yana da kuɗi a aljihun shi, lokacin da ya so ya je ya siyo shinkafa da nama ya kawo a dafa a gida, kawai zai yi menene? Zai tafi ne kasuwa ya sayo shinkafan nan, ya sayo nama ɗin nan ya kawo. Ya yi nufin su kuma nufin menene? Ya haƙƙaƙa. Wannan nufin nashi sai mu ce nufi ne takwini, bai da alaƙa da kowa, shi shine zai yi aikin shi da kanshi.
Na'am.
Saboda haka abin da ya so haka menene?
Zai aikata.
Zai haƙƙaƙa.
Akwai lokacin da la yanzu ba bahasin kanshi ba ne, yana so ya kai yare ne makaranta ya zaunar da su su zauna. Wannan ba wani abu ba ne da kamar ya so ya je ya so shinkafa da nama ya kawo gida bala. Zai iya kai yaran nan makaranta amma su zauna su yi karatu yadda yake so. Yana da buƙatar menene? Yaran da kansu su yarda su zauna, ya zama da menene da kansu su yi karatun nan.
Na'am.
Mujarradin yana so su zauna, yana so su yi karatu, ba zai sa a waƙi'i su yi karatu kuma su menene su zauna ba.
Su zauna.
Allah subhanahu wa ta'ala yana da nufi kala biyu. Wannan kawai misali ne, sun ce misali yuqarrib wa yub'id, yana kusantowa amma kuma ba 100% za ka ɗauke shi ka ce nufin Allah ma irin na mahaifi ba ne.
Wa yuba'id. Ko
La, ni na yi misali ne kawai urfi wanda mutane za su gani. Abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufa kala biyu ne. Akwai takwini wanda da Allah ya nufa tsakanin kafin da nunin, kamar yadda suke cewa wannan al'amarin menene zai kasance.
Zai haɓaka.
Wannan ita ce nufi na Allah takwinan, irada takwiniya. Akwai abin da Allah yana nufin shi amma ya ba ɗan adam zaɓi da kanshi ya yarda ya haƙaƙa da shi. Allah ya yi nufin ya halicci ɗan adam saboda ɗan adam ya bauta mishi, amma kowa yake bautar yanda Allah yake so?
Na'am.
La. Amma Allah bai yi nufi ba, ya yi nufi. Amma me yasa? Nufi ne tashri'i da ya ba ɗan adam dama zai iya zaɓa, zai iya kin zaɓa. Lokacin da al'umman musulmi suka yi kusan Badar, sun san cewa Ƙuraishawa sun taru, tunda sun ce ba za su koma ba. Wasu malaman sun ce Abu Jahal ya ce su sun kwana kaza nan a gurin, sun yi kaza, sun yi kaza, ya faɗi hole wasu da baɗala ɗinsu da za su yi a nan. Daidai gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba su, yake shawartar su
Na'am.
cewa yanzu ya za a yi. Ma'aiki ya sani cewa umarnin Allah shine a yaƙi.
Ai yaƙi.
Me yasa? Saboda halli da mafita a wannan lokacin shine wannan yaƙin. In kuma musulmai ba su yi shi ba, daga baya za su yi kafarar shi. Amma kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya ba su zaɓi da kansu su zaɓi yaƙin ko rashin yaƙi ɗin. Muhallin shahid ɗina shine na farko, ya ma'aiki ya yi gogayya da su.
Na'am.
Jibril alaihi salam ya zo ya gaya mishi fa ga abin da za a yi, kuma ma'aiki ya sani. Amma a nan gurin yana da buƙatar ya yi mu'amala da su mu'amala ta ya ba su ‘yanci da walwala, su su zaɓi abin da suke ganin shi ya fi dacewa.
Suke so.
Ofishin shi yanzu a nan ofishi ne na shugaba. Wannan yaƙi ne za a yi, musamman ma ƙwaƙwalen mutane a nan da yawa za su zo musu cewa mu me muke da shi, ƙarfinmu, ƙarfin Ƙuraishawa, ila akiril ƙa'ima. Duk ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su su lissafa da kansu.
Na'am.
A nan malaman nan suka kai ruwa rana, wa ya ba da shawara a yaƙi, wane ne bai ba da shawara a yaƙi ba maulana? Wasu suka ce fulan da fulan yana cikin. Ni almuhimmu ni duk ba ruwana da wa ya ba da shawara, wane ne bai ba da shawara ba. Illa akwai mutanen da wala Allah nan gaba zan faɗe su. Me yasa? Saboda a duniyar tarihi an jingina musu wasu abu wani lokaci, kuma ɗabi'ar rayuwa ce har a yanzu. Wasu su suke aiki amma falala menene wasu ake ba.
Ana jingina musu.
Wasu su ne da aiki, masu cin gajiya menene ne daban. Wannan ka'idar rayuwa ce. Kuma in ka ce ba zai haka ya auku ba, wanda ya ce ba zai haka ya auku ba ya ba kan shi aiki ba, sai ya auku dolen dole ne ai. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce duk waɗanda suka yi aiki ɗin nan dole ne aikin da suka yi ya bayyana. La, wani zai yi aiki an san ma ya yi aikin, za a ce ba abin da ya yi. In ka samu kanka a irin wannan, kar ka ji wani abu fa, ka'idar rayuwa ce. Ba zai yi duk wanda ya aiki ba a ce ya yi. Wannan shine amfanin lahira maulana.
Lahira ne wannan, ba zai iya a yi satar aiki ba, a yi satar lada, wani ya ci gajiwar wannan muhimmi lahira ne. In an ce mutum bai yi ba yake da buƙatar menene ya damuwa. Illa ka'ida a nan duniya dole wani ya aiki fa ba a san yayi ba, dole wani ya ci gajiya aikin wani ba. Wannan ka'ida ce. Almuhimmu an ɗaɗɗauke falalolin wasu an ba wasu. Allah karim, lahira zai bayyana. Su ne suka ce ai zuwa ne suka ce kar ai. Almuhimmu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su shawara.
Na'am.
Ɗaya daga cikin manya suka tashi suka ce Ƙuraishawa ne dai da tawagarsu, so mun san ƙarfin da suke da shi da nufuzin da suke da shi, kuma wannan fitowar da suka yi ba za su yi imani ba fa. So ba bahasi ba ne da in mun fuskance su muna tsammanin menene sai imani.
Su yi imani.
La, ba za su yi imani ba. Sannan suna da shiri na ƙarfi da ba mu da shi. Saboda haka asalin fitowarsu ba yaƙi suka fito su yi ba fa, tawagarsu ce suke so su karɓa ta kasuwanci da in menene in za mu kama. Saboda haka wannan yake cewa mahangar shi shine in kar a yaƙi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya zauna. An ji menene ra'ayin shi. Wani daga cikin manya din ya tashi shi ma ya maimaita irin waccan magana din. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya zauna. Malaman nan sun kai ruwa rana, wani su ce wani ya faɗa, wani su ce bai faɗa ba, ila akidal qa'ima.
Na'am.
Daga cikin waɗanda suka tashi suka yi magana akwai Miqdad, da wasu malamai suke cewa Muqdad ne. Almuhimmu malam Bahaushe da yadda muka saba Miqdad, har da wasu Larabawan zaka ji Miqdad suke ce mishi. Almuhimmu ko wane ne ko mene, Miqdad ne ko Muqdad ne. Shi me yasa na kawo shi? Saboda wasu sun yi ƙoƙari su jingina shi a cikin mutanen da suke cewa yana jin tsoron mutane fiye da yadda yake jin tsoron Allah. Wanda kaga insafi ba su yi ma Miqdad adalci ba. Tunda daidai wannan lokacin da ma'aiki yake ba da shawara, yake neman shawara tsakanin tara tawaga da fuskantar Qurayshawa, Miqdad me yake cewa? Ya ma'aikin Allah, da gaske Qurayshawa ne da kayan yaƙin su da suka fito, da kuma suna da ƙarfinsu da suke da shi. Sai yake cewa lalle mun yi imani da kai ma'aiki, kuma mun gaskanta ka, kuma mun ba da shaidar abin da ka zo da shi daidai ne daga Allah ne. Yake cewa wallahi da ka umarce mu da mu kutsa a cikin itace da mutum in ya shiga ba zai fito salon alun ba saboda ƙayoyi da yake da shi. Ya ce wallahi ma'aiki da mun kutsa tare da kai. Wato yana so ya ce ma ma'aiki duk gurin da ka shiga za mu shiga.
Za mu shiga tare da kai.
Ya ce ba za mu faɗi abin da Banu Isra'ila suka faɗa ba. Shi tun a nan Miqdad ya fahimci cewa ma'aiki yana ba su shawara ne su yi zaɓi, amma akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke. Saboda haka shi Miqdad bai ce a yi yaƙi ko kar a yi ba. La ce ma ma'aiki yake wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke ko menene a shirye muke mu yi shi. Ce saboda haka ba za mu faɗi abin da Banu Isra'ila suka ce ma Musa ba. Lan nadkhulaha abadan ba. La, mu me za mu ce ka tafi da kai da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu ma muna a bayan ku za mu yi yaƙin nan. Saboda haka dama da hagu, gaba da baya, za mu yi menene a shirye muke mu yi wannan yaƙi ɗin. Daga nan Ansaru, wani daga cikin ansaru ya tashi ya zama cewa ya yi magana, wanda shine Sa'ad ibn Mu'adh.
Na'am.
Wasu suka ce a Ubada. Almuhimmu, ɗaya daga cikin ansaru ya tashi, wanda tsammanin mai ƙarfi bincike na tabbatar da cewa a Sa'ad ne.
Na'am.
Saboda Ibn Ubada da suka faɗa, dalili yana bin tabbatar da cewa bai je Badar ba. Almuhimmu, ɗaya daga cikin ansari ya tashi yake cewa fansarka ma'aiki, fansarka mahaifina da mahaifiyata ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yake cewa kamar kana buƙatar taimakonmu ne, musamman ma da ya zama cewa yarjejeniyar da ma'aiki ya da ansaru babu wannan a ciki ba, wanda mun yi ishara da nuni a kai. Ma'aiki yake ce mai eh, akwai buƙatar taimakon ku. Yake cewa zahirin abin da ya fito da kai ba shi ne mu abin da muka fahimta ba, tunda mutane sahabbai suka fahimta, sun fahimci cewa za a tare tawaga ne. Ma'aiki yake ce mai eh, wannan abin da kuke tsammani na tara tawaga ai ba shi ne abin da zai auku ba kaɗan. Sai Sa'ad yake cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, mun yi imani da kai, mun gaskanta ka, mun yi imani da abin da ka zo, saboda haka murna bi ma shi'ita, da abin da ka ga ya dace ka ba da Umar.
Ka umarci.
Daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu mu kama hanya zuwa Badar, mu tarar da Qurayshawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya bani labarin cewa ya yi mana alkawarin ɗa'ifa guda biyu, kuma Allah ba zai saba alkawarin shi ba. Ma'aiki yake cewa kamar ina ganin nan ne makwancin wane, nan ne makwancin wane, nan ne makwancin wane, nan ne makwancin wane.
Na'am.
Wannan kuma aya alƙur'ani ce, balantana wala Allah wani ya ce Judi kana so ka ce wasu sun ce ai wasu sun ci kar ala, aya alƙur'ani ce.
Na'am.
Idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha menene lakum. Amma musulmin me suke so? Ghaira dhati shauka wa yuridu Allahu, shi kuma Allah me yake so? Ba ku abin da kuke so ba. Kuma ma'aiki ya zan menene abin da Allah yake so.
Abin da Allah yake so.
Illa a nan muna da buƙatar la'akari da wasu abubuwa.
Na'am.
Duk abin da yake mutum na da zaɓi, kana da buƙatar ka ba shi zaɓi da kanshi.
Kar ka zaɓan mashi.
Kar ka zaɓa mishi. Allahumma illa sai in ya dawo ma da zaɓi ɗin. Ko da kuwa kai abin da kake da kanshi kana da yaƙini ya fi kuma irin yaƙinin da ma'aiki yake da shi Jibril alaihi salam ya zo ya baka labari ba, ballantana ma Jibril ba zai zo ya baka labari ba.
Ya fi wanda yake so ya zaɓa.
Amma kana da buƙatar ka bar shi da kanshi ya zaɓa, saboda ya cancanci yabo da kanshi. In ma matsala aka samu ya yi tahammuli, ya yi kafaran menene zaɓin shi.
Na'am.
Wannan darasi na farko. Saboda haka wannan yasa malamai suke cewa nan lalura ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shawara da su, saboda wani abu ne da yana da buƙatar da kansu su yanke hukunci.
Na'am.
Ba wai don za su gaya ma ma'aiki wata mafita ce da shi ba zai kai gare ta ba, la, ya sani, ƙada'an ya sani, amma yana da buƙatar ya bar su su zaɓa. Mu kuma ya gaya mana addinin nan ba ɗora ma mutane shi za a yi da ƙarfi ba, a gurin da ana da buƙatar su taka rawa, bar su ta kansu ko ba su yanci da walwalar takawa. Wanda ya karɓa ya taka mamnun, Wanda bai karɓa ba, ba ka buƙatar ka bashi alƙabu sun kai 313. La, yana da yanci yayi hisabat ɗin shi. Ya da gaske kana da wata masaniyar da hisabin shi ba daidai ba ne, amma ba sai ka bashi laƙabi 313 ba. Musamman waɗanda suka ba da wannan shawarwarin a kalli ƙarfin Ƙuraishawa manya ne fa. Wannan yasa wasu malamai suka yi hazafin sunayensu, suka cire sunansu, suka ƙi faɗar su wane ne. Waɗanda su suka ba da cewa ma'aiki mun bar maka zaɓe, aka zo aka ba su menene, sun kuskure a nan, sun yi kaza, sun yi kaza. Maulana aka san menene matsalabi. Almuhimmi ne ba aka sawar ba ne. Shi da abin da yake ɗan adam yana da zaɓi, musamman al'amarin da yana da buƙatar, yana da haɗari, to kana da buƙatar ka bar shi da kanshi ya yanke ma kanshi hukunci.
Na'am.
In ya yanke hukunci mai kyau, wannan kaga alhamdulillah. Bai yanke ba, wannan yana da buƙatar ya tahammuli. Da za mu ƙaddara al'ummar musulmin sun yanke ba za a je Badar ba, ma'aiki fa ba zai je ba fa, amma suna da buƙatar su yi menene? Su yi kafara.
Su biya Farashi na rashin zuwan su yaƙin Badar kenan.
Su yi kafara. Amma ma'aiki ya bar su sun numfasa. Balantana mu zo da kai ba mu ba ma'aiki ba ne. Wallah abin da na fahimta shine kadai duk wanda bai fahimta ba ila jahannama maulana kufuru shirku kai awa. Mai mukamin qaba qausain da aka aiko shi da kake gadara da shi, wahayi ake mishi a gurin da ya san mutane suna da yanci ya bar su su yi zaɓi da kansu. Yanzu balantana kai wakilin Allah ne, wasiyin Allah ne, khalifan Allah ne.
La.
Wasiyin Allah da khalifan Allah da wakilin Allah shi baya yin yanda kake yi. So wannan in an yi magana muna ta karanta ayoyin Alkur'ani kada a shiga gaban Allah da ma'aiki. Wannan shi ba shiga gaban Allah da ma'aiki ba ne. Kamar bayan Allah su numfasa da kansu su yi zaɓi mana. Ba zai yi ka ce wai ma'aiki bai san Badar zai auku ba. La, ya san Badar ɗin za a yi. Wannan yasa da suka zaɓa ko masu ruwayoyi suke cewa menene? Ya ce yana ganin gurin wane, yana ganin gurin wane. Kuma aya Alkur'ani ce, Allah me yake so? Tare tawaga? La. Shi tawaga ko sun tare ta wannan yaƙin da ba sa so a ƙarshe menene? Sai an yi yaƙin, saboda ba inda za a yi su tare wannan tawaga Quraysha su ƙyale su fa.
Shi za a yi.
Ba zai yi ba ne. Ko sun tare tawaga ƙarshe yaƙin su ya auku. So ba su da halli, ba mafita a lissafi ko a lissafi na hankali a wannan mustawa ɗin, a wannan hali ɗin ba mafita illa menene?
Yaƙi.
Ta yaƙin. Wani Allah wani zai ce ɗaya daga cikin hikimar yin haka a gane munafukai da mumini. Wannan bala mushkila, za ka iya ɗauka wannan darasin. In ka ɗauka wannan tantance munafukai da mumini, ya ka je ka bincika ka gane su wane ne munafukai a wancan lokacin, su wane ne ba mukai. Amma insafi a nan akwai darasi mai kyau wanda muna da buƙatar mu yi la'akari da shi, cewa barin muminai su numfasa a gudanarwa da isar da saƙo yana da
rawar da yake
rawar da yake takawa ba ya ƙarama ba. Saboda wani abu ne da in suka yanke hukunci to dole kuma sai ta hammulin menene?
Mas'uliya.
Nauyin da zai biyo baya. Wannan yasa da suka gama yanke hukuncin cewa eh a tafi yaƙi, ma'aiki yake cewa Allah su ina ganin makomar wane, ina ganin makwancin wane. A ƙarshe kuma banda Allah ya nuna mishi yake cewa Allah ka sani waɗannan su kaɗai ne bayanka da kake da su a doron ƙasa. In aka gama da su, wannan yana nuna an ƙarar da addininka.
Na'am.
Kuma wannan ne zai nuna ma waɗanda suka yi Badar ɗin sun cancanci jinjina. Da kansu suka yanke hukuncin a tafi menene?
Badar.
Badar ɗin. Amma a hisabi na hankali.
Na'am.
Shi yanzu wala Allah mafi yawa mutanenmu za ce to Allah ya riga ya zaɓa, me yasa za ka yi hisabi? La, muna da buƙatar hisabin nan na hankali. Mutanenmu sun saba da abubuwa ta'abbudi.
Kawai a ce haka aka yi shikenan, tunda haka aka yi shikenan. Lai da gaske yana da nashi amfani fa.
Amma a mahallin shi.
Amma kuma in kana so ka ɗauki darasi wani abubuwa kana da buƙatar ba ka yi bashin baki fa.
Mm.
Musamman mu da ba wahayi ake mana ba, wannan na gaji. Wannan ma'aiki an riga an yi mishi wahayi, shi ma ma'aiki ya ga dama ya gaya musu cewa wahayi aka yi.
Mm.
Amma ya bar su da kansu su zaɓa. Sannan waɗanda suka ce ku kalli shirin da Ƙuraishawa suke fa, ruwaya ba ta kawo mana ya ce musu munafukai fasikai ku je ku nemi guri ku zauna ba. La, ma'aiki ce su zauna, ya ji nasu ra'ayi. Eh, da gaske ruwayoyin sun faɗa waɗanda suka yi tahalili da ya fi dacewa da waƙi iya ma'aiki ya ji daɗi kuma ya yi farin ciki da tahalilinsu. Wannan babu shakka babu kokonto.
Mm.
Kuma ko masu kallon mu sun san cewa waɗanda suka faɗi abin da ya dace da na Allah menene? Eh, da gaske sun kaba kamata a jinjina musu, wannan babu shakka.
Sun cancanci yabo.
Amma wanda bai dace ba, ai ba zuwa ma'aiki ya ce musu munafukai ila akiral qa'ima ba maulana.
Mm.
Wannan shi akwai darasi ya zuwa gare mu. Waye gaya ma ma'aiki? Allah subhanahu wa ta'ala. Balantana mu duk tahlilat din mu ne. Wallahi maulana ƙarshe kace mu kashafa akai ma la mushkila, an yi ma mu kashafa, ai bata dai kai wahayi ba.
Mm.
Ka bar al'umma annabi sun numfasa mana da kansu su yi zabi mana. In suka kuskura zaɓi ba kuma kufuru da shirku da ila akiral qa'ima su biyo bai bala dama Allah ya ba su, in kuskure ne bar su su yi kafara kuskuren su mana. In kuma aksariya ta tafi akan cewa eh abin da yake daidai ne, ba baya baya ba kuma a zo a rinka wane da mun bi ra'ayinka da yanzu kaza bai auku ba da yanzu la la la, ka bar al'umma su numfasa malam.
Na'am.
Amma me yasa ra'ayi an sabo har a lissafi na wannan zamanin shine ƙarshe fa wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke zai auku. Na farko, ba yanda za a yi musulmai su tara wannan ƙafilar su karɓi wannan dukiyar Ƙuraishawa kuma Ƙuraishawa su ƙyale su.
Mm. Su zura musu ido.
Me yasa Abu Sufyan ya ce su zo su ci dukiyarsu? A siyasance al'umman musulmi su karɓi wannan dukiyar Ƙuraishi su ƙyale su, wannan yana nuna ƙima da mutuncin Ƙuraishawa ya zube a siyasance. So ba zai taɓa yiwuwa ba kuma Ƙuraishawa su bari wannan ƙimar tasu ta zube. Me yasa manyan daga cikinsu suke karɓa addini? Saboda wannan ƙimar.
Mm.
Ba wai sun san ma'aiki mai gaskiya ne, sun san daidai yake faɗa. Me yasa wasu su suka ƙi karɓa manya ɗin? Saboda wannan ƙima ɗin da matsayinsu.
Da matsayinsu. Mm.
Al'umman musulmi su zo su karɓi dukiyar Ƙuraishawa, wannan yana nuna zubar da kima da mutuncin Ƙuraishawa siyasiyan, ƙadasa ɗinsu ta zube.
Mm.
So ƙarshe al'umman musulmi in sun je sun karɓi wannan dukiya ɗin, ƙarshe me zai biyo bayanta?
Yaƙi.
Yaƙi. Bal yaƙi ne ma da wasu za su iya cewa al'umman musulmin su suka janyo shi.
Mm.
Me yasa za ku je ku karɓi dukiyarsu?
Mm. Musamman mutanen Madina.
Kamar yanzu yadda ake ma wasu al'umman musulmi a yanzu ana cewa wai su suka janyo yaƙi. Mulana dole su yi abin da suka yi. Ba zai taɓa yiwuwa ba su zauna su zuba ido. Eh, da gaske ɗayan ɓangaren zai ce yana da buƙatar ya tauna tsakuwa ya ji tsoro ila akiral ƙa'ima, ya haukar haukar da yake yi yanzu.
Eh.
Wannan na farko ba zai yi ba al'umman musulmi su je su karɓi wannan dukiyar kuma wai Ƙuraishawa su zuba musu ido ba.
Mm.
Ba zai yi ba. Na biyu, shi ko ba su karɓa ba fa, majarradin ƙoƙarin karɓar da suka yi har ya zama Ƙuraishawa, wannan yasa Abu Jahal ya faɗa muna da buƙatar mu zauna Badar su yi baɗala ɗinsu saboda duniya su sani ba da aka yi ƙoƙarin karɓe muna dukiya fa, to ba mu yi shiru ba, kar a kawo muna wasa fa.
Dukiya. Mm.
So shi kanshi ko sun karɓa ko ba su karɓa ba, wannan fitowar da Ƙuraishi suka yi fitowa ce ta ƙwatan menene matsayinsu da muƙaminsu a siyasance.
Mm. Saboda shi ma wannan zai iya zama dalili na a yaƙi ɗin.
La'aito malam suna zuwa suka abin nan.
Mm.
Aka ce musu al'umman musulmi sun koma gida. Me zai nuna? Sun ji tsoro.
In suka koma.
Yanzu me zai yi? Mu tarar da su a gida. Tarar da su a gida yana nufin menene? Ka kawo yaƙi gidanka. Ƙa'idar kowa, gara ka yaƙi waje da yaƙi ya tarar da kai menene?
A cikin gida.
Cikin gidanka.
Insha Allah gafarta malam, za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai ku tsara inda kuka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan yaƙin Badar. Wannan lokaci ne na kiraye kirayenku da kuma sakonanku. Insha Allah muna sauraron kiraye kirayenku da kuma sakonanku. Muna fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai Malam Shamsu.
Na'am. Gafarta malam, kamun ku ɗora inda kuka tsaya, muna da saƙonni kamar haka. Muna da saƙo daga ɗaya daga cikin masu bibiya, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam mai gabatarwa da mai gabatarwa, a gaida min da malam, ina jin daɗin wannan shiri. So malam gaisuwa ne da kuma godiya zuwa gare ku.
Mamnun Malam Shamsu.
Su malam suna godiya akan wato gaisuwanku. Har wala yau muna da sako daga Malam Sa'idu Bunmu, yana cewa assalamu alaikum mai jawabi da mai gabatarwa, muna godiya sosai, muna ƙara muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa su jagora hafizahullah lafiya, naku a kullum Sa'idu Bumu Zaria, kamar yadda shi ma da yana gaisuwa ga su malam.
Mamnun malam.
Har wala yau muna da saƙo na uku, duk da shi wannan zahiri babu sunan shi, amma abin da yake cewa yana neman shirin fiyayyen halitta daga shiri na 44 zuwa 48 insha Allah subhanahu ta'ala.
Insha Allah mun gama sai ya sake turowa.
Na'am.
Masu bibiya kuma za mu gaya musu cewa ya turo da sako su bibiya, amma ya ɗan sake ɗago da hannu in yana jin mu.
Na'am.
So in baya jin suka zo za su yi ƙoƙari su bibiya, in sun ga namba ɗin za su turo mishi insha Allah.
Insha Allah su malam za su yi dora inda suka tsaya.
Wato Malam Shamsu, na so mu ce muka kalli ƙara'in na tarihi.
Na'am.
Halli da mafita shine da wannan yaƙin Badar ɗin. Cewa al'ummar musulmi su karɓi waƙi'iyya. Tunda wani lokaci akwai waƙi'i, illa mutum yakan kau da kai ya zuwa gare shi. Amma wani lokaci kuma bai da wani halli illa ya karɓi waƙi'in nan yanda yake. Ya karɓi al'amari yanda ya zo. Shi na farko, kamar yadda muka ishara, ba zai yi al'ummar musulmi su tara wannan tawagar ba, Ƙuraishawa Su ƙyale ba, ba zai yi ba.
su ƙyale su.
Na biyu, al'ummar musulmi in suka koma, wannan yana nuna sun yankan ma kansu tiket ɗin Ƙuraishawa su tarar da su har gida. Musamman muka yi la'akari da abubuwan da muka ambata a baya. Tun farko Ƙuraishawan nan sun shirya cewa muna da buƙatar mu saman musu yaƙin cikin gida. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya ruguje wannan matsala din. Ƙuraishu ba zai taɓa yiwuwa su ƙyale al'umman musulmi ba. Dole da kansu za su taso, kuma in aka ƙyale su suka zo da kansu, wannan yana nuna duk makwabtan al'umman musulmi za su yi menene? Shirya da su, ta yadda al'umman musulmi za su wayi gari su kaɗai ne ƙwallon ƙwal. Wannan yasa ma'aiki yana da buƙatar al'umman musulmin nan su rinka fitowa saboda su samar ma kansu hulafa, su samar ma kansu a tawaga, su isar ma da Ƙuraishawa saƙon lissafi ya canza. Saboda haka su zauna ba sa wannan fitowar, wannan yana nuna suna zaune a gida, yaƙi zai tarar da su da sura mafi muni. Wannan fitowar da suke yi Sakamakon wannan ƙoƙarin tarewar da suka yi, Ƙuraishawa suka fito, Ƙuraishawa ba za su fito da wannan ƙarfin ba, kuma wai su koma zuwa gida. Ƙarshe me ya rage?
Na'am.
Ba halli in ba menene?
Muna da kira gafarta malam.
La mushkila, lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, afwan, da wani malami muke magana, ya sunan malamin?
To muna godiya ƙwarai, sai dai muryar ta ɗanye ƙasa. La malam.
Kamar Maryam ta ɗan yi ƙasa, ko za a ɗan ɗaga sauti, afwan.
Kuma tana rawa haka.
Zahiri akwai matsalan network, ba mu san ko za a ƙara gwada kira ba.
Sosai, na bayan labule kuma su duba su gani in daga gurinmu ne sai ya zama an gyara, in kuma daga can ne su wannan zai zama ya fita ikonmu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da wuni, an wuni lafiya?
To alhamdulillah malam.
Ya ƙoƙari, ya program?
To alhamdulillah, mun gode Allah malam.
Ina gaisuwa da mai gabatarwa da malam.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Na'am, muna godiya sosai.
Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Ya Allah.
To, masha Allah. Da Allah, amma ina buƙatar malam namban malam Sheikh Yusuf Judi. Ko zan samu?
E, ba damuwa malam, in bayan mun gama program ka turo ka ce a baka nambar Judi, insha Allah za su baka.
To insha Allah malam, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin.
To insha Allah, na gode ƙwarai.
To masha Allah, masha Allah.
Muna godiya sosai.
To insha Allah malam.
Allah ya saka da alkhairi. Sannu.
Ina magana da Aliyu daga Abuja.
Na'am, Malam Aliyu Abuja, muna godiya sosai.
To Malam Aminu, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci.
Amin sun malam, amin sun malam.
To insha Allah malam.
Masha Allah.
Na'am, gafarta malam.
Yau to shi wala Allah wani lokaci masana siyasa, wani abu da nake faɗa yanzu kila su za su fi sauran ganewa.
Na'am.
Shi akwai yanayin da mutum yake samu kanshi fa yana da buƙatar dole a lissafi na hankali da a lissafi na gudanarwa ya motsa.
Mm.
Motsawar shi dole ya yi. In bai yi ba ko abin da zai biyo bayan wannan motsawa ɗin to zai zama baya da sauƙi.
Mm.
Wannan kuma duk mai bibiya
Muna da kira, gafarta malam.
la mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, na'am malam, muna muku barka da zuwa, ya sunan malamin?
Kuna magana da Haruna daga Fandogari.
Malam Abdullahi, barka da warhaka.
Kuna magana da Haruna daga Fandogari.
Malam Hamza, barka da warhaka.
Na'am, Malam Hamza, barka da wannan lokaci insha Allah. Malam Haruna, barka da wannan lokaci insha Allah, su malam na jin ku, bismillah.
Ina mika gaisuwa ta ga mai gabatarwa da Malam Yusuf Judi.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Su malam na jin ku, muna godiya sosai.
To wala Allah kamar mun rasa shi. To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya sosai da abin nan gaisuwa, su malam kuma suna godiya, Allah ya saka da alkhairi, wayan ta yanke zahiri. Na'am, gafarta malam.
Yawa to malam, kafin masu lokaci su karɓi lokacinsu.
Na'am.
Su malaman na abin da suke cewa kuma ƙara'in tarihi suna tabbatar da haka, shi halli da mafita fa an saba a wannan lokacin musulmi yanda suka zaɓi Badar ɗin nan su ɗauke shi shine mafita.
Mm.
Ba kawai wai saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine halli ba. La an wannan tunda Allah ya faɗa dole ya zama haka ne.
Mm. Mm.
Amma mutum in ya yi bincike kuma zai iya kai ga wannan natijar da kanshi fa cewa fa halli fa da mafita fa shine wannan.
Mm. Shine su yaƙi a lokacin.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai hikima ne.
Mm.
So da abin da ya zaɓa kaɗa'an haka haka yake. Sawa'un za mu iya ganowa ko ba za mu iya ganowa ba.
Na'am.
Illa kawai wannan kuma baya nuna cewa wanda za mu iya ganowa mu yi menene muhawalar ganewa lokacin su ne malam.
Gafarta malam, muna da kira. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan kiran ya yanke, muna fata insha Allah za a ƙara gwada kira da insha Allah. Na'am, gafarta malam.
Yawa, shi wani lokaci wannan yasa zaka ga akwai abubuwan da su kansu al'ummar musulmi sukan tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman mabiya makaranta Ahlul Baiti sukan tambayi iyalan gidan annabi abu kaza me yasa, me yasa, zaka ga kuma suna ba su amsa. So shi abu ba ko menene za a ce ba za a iya muhawala din ganewa ba. Muka kalli lissafi na abin da yake ya auku a wancan zamanin, mutum zai iya kaiwa ga wannan natijar cewa eh halli fa ƙwaya ɗaya shine wannan.
Na'am, gafarta malam, muna da kira.
Su karɓi wannan. La mushkila ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Karamakallah, na gajiya.
Na muna muku barka da zuwa, afwan ya sunan malamin.
Malam ne wa Fatan alkhairi. Na mika gaisuwa ta ga Sheikh Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Judi.
To, na godiya ƙwarai malam.
Ne musu fatan alkhairi.
Ya Allah.
Sunana Muhammad Sani Dan Baba.
To, Malam na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam Muhammad Sani.
Bayan haka. Hello?
Na'am, gafarta malam, muna jin ku, su malam na jin ku insha Allah, bismillah.
Allah karim. Zahiri mun rasa malam.
Eh, mun rasa Malam Muhammad Sani Dan Baza, muna godiya sosai Malam Muhammad Sani Dan Baza, Allah ya saka da alkhairi.
So muna godiya Malam Muhammad Sani.
Na'am, gafarta malam.
Yawa, to Malam Shamsu, abin da nake cewa shi akwai abubuwan da La mushkila, lokacin su.
Gafarta malam, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na muna muku
Wa alaikum assalam malam.
Kai mai gabatarwa da Malam Yusuf Judi. Malam Sale daga Ghana.
Na muna
Malam Salihu, muna godiya.
Ya kayatar ƙwarai. Allah kara as
To Malam Salihu, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Na Malam Salihu, muna godiya sosai.
To mun rasa Malam Salihu, mun gode ƙwarai, mun gode.
Wayan naku ya yanke, su malam suna godiya, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
Yawa, to kafin masu lokacin su karɓa, abinda nake so in ce shi mutum ya zama cewa musamman sirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zama ma'aiki madubi ne, kuma muna so mu yi koyi da shi, kuma shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nema a gare mu. Muna da buƙatar karanta ta karantawa na tattara ƙarinoni na dalili saboda mu kai ya zuwa ga natija, saboda mu iya yin koyi yadda ya kyauta da dacewa. Wa illa in komai ya zo za mu sa shi a babin ta'abbudi, so ba za mu ɗauki darussa a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadda ya kyauta da dacewa ba. Alhali a rayuwarmu muna da buƙatar ɗaukar menene waɗannan darussa. Wannan yasa kamar yadda na ambata nake ƙoƙari duk guraren da ya zama akwai wata nukta da za mu iya ɗaukar darasi da zama cewa mun ambata ta.
Na'am, gafarta malam, muna da saƙo.
La mushkila.
Suna cewa assalamu alaikum warahmatullahi mallam, ina taya ku murnar maulidin Az-Zahra. To muna da kira insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam ne wa fatan alkhairi. Na mika gaisuwa.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To mun rasa wayan ku malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai, alkhairi ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai, mun gode.
Na'am, gafarta malam, wannan mai saƙon yana cewa muna taya ku murnar maulidin Az-Zahra. Malam, Allah ya karatu yana ya fita fes. Allah ya ƙara hasken makaranta, muna godiya kuma Allah ya saka da shahada insha Allah da ta'abirin wasu bayan shekara 1000 insha Allah.
Ya ce amma ka bar ni da kai na amsa malam shan sai ba kai na ga amsa ba.
Na'am, gafarta malam, insha Allah.
Na godiya malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. Allah na gode ƙwarai.
Na'am. So su malam na godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta
Yawa, to shi abin da nake so in ci, ma damar muna so mu ɗauki darussa yadda ya kyautu da dacewa a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana muna da buƙatar mu yi mishi karatu na ɗaukar darasi.
Na'am.
Kada mu yi karatun sardin tarihi.
Wannan kuma ma damar muna so mu yi karatun ɗaukar darasi, wasu abubuwan sai mun cire musu nau'i na cewa wannan ta'abbudi ne, mu'ujiza ila akhiril qa'ima, duka wannan a muhallin shi. Dama a ɗabi'ar annabi shine ya zama akwai mu'ujiza a rayuwar shi. Wannan ba wani shine babban dalilin zaman shi annabi, amma ba ko menene na rayuwar shi ba kuma sai a ɗora shi akan wannan, tunda mu'ujiza takan zo ne, ba ita ce mafi yawa ba, takan zo ne gurin da akwai wasu keɓantattun gurare.
A wasu mahallai keɓantattu.
So muna so mu ɗauki darasi a rayuwar ma'aiki, sawa'un a rayuwarmu ta zamantakewa ko a rayuwarmu ta kowane janibi, tunda ma'aiki ya taɓa kowane janibi, muna da buƙatar mu karanta shi karatun ɗaukar darasi. Me nake so in ce, abinda malamai suke cewa halli ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal a wannan lokacin shine dai wannan zaɓin Badar ɗin. Na farko, ba zai yiwu al'ummar musulmi su tara wannan tawaga ba, Ƙuraishawa su zuba ido ba. Al'ummar musulmi su zauna gida, wani yana nuna Ƙuraishawa za su tarar da su har gida, wanda kuma mun yi ishara da nuni ya zuwa ga wannan. Kuma in suka tarar da su har gida, to abin da zai biyo baya fa zai yi muni, saboda zai zama duk masu kewaye na kewaye da su, to Ƙurayshawan sun ƙulla alaƙa da su, bal su ƙulla alaƙa da Ƙuraishawa ya fi ƙarfi akan su ƙulla alaƙa da al'ummar musulmi, tunda al'ummar musulmi ba wani aiki da suka yi, ba wani abu da aka gani a gare su wanda zai zama mutane na gefen su za su ga cewa eh, muna da wani amfano da alfano da za mu amfana da waɗannan in mun ƙulla alaƙa da shi.
Na'am.
So dole al'ummar musulmi su yi wannan fitowa ɗin, yawa, saboda su isar da sako, ba wai halli hadafinsu shine yaƙin ba.
Su gwada ƙarfinsu.
Na mun faɗa miraran wata kiraran, illa kawai wannan fitowar Ƙuraishawa da saƙon da Abu Sufyan ya bai, Ƙuraishawa sun fito ne da sunan menene? Yaƙi. Kuma halli ƙwaya ɗaya shine al'umman musulmi su karɓi wannan yaƙin da Ƙuraishawa yanzu suka kawo. Ba al'umman musulmi suka kawo wannan yaƙin ba, la. Al'umman musulmi dole ne su fito. Rashin fitowarsu yana nuna Ƙuraishawa za su tarar da su a gida. Me ya amfanin fitowarsu? Ɗaya daga ciki shine su samu aminci na yin ibadarsu da cewa na tare da su kada su ƙulla alaƙa da maƙiyansu. Sannan maƙiyan nasu in za su yi lissafi, to su sake lissafi cewa ba da ba ne fa da kuke ta zaluntar mu ba. Almuhimmi nan gaba zan ƙara bayani. Wannan yana nuna daidai da lissafi da ƙara'in na tarihi. Wannan yana nuna al'ummar musulmi ba su da wata mafita ba illa su karɓi Badar, illa su karɓi wannan Badar ɗin. Kuma da gaske in kai la'akari da ƙarfi na zahiri, za ka ga cewa wannan ta'idadin da kafirai suka fito da shi, ko mu ce mushrikan Makka, nesa ko a kusa ba za ka nuna haɗa shi da na menene al'ummar musulmi ba. Abu na gaba da yake a cikin wannan, Allah yana so ya canza ma al'umma hadafi
Na'am.
daga mara kyau zuwa mai kyau. Hadafin tare tawaga Qurayshawa hadafi ne menene? Maddi dunawi. Shine za mu al'ummar musulmi za su tare waɗannan Qurayshawar, la aƙalla su ɗauki fansa abin da aka yi musu na ƙwace musu dukiyarsu. Yanzu me hadafin su? Mai da hasahi, ban san hasahi, mukan ce hasahi da mu da ku, ya zama sun rage zafin abin da Qurayshawa suka yi musu.
Eh, to haka ne, rage zafi gaskiya ne abin da suka rasa.
Wannan kaga zaka ce a duniya hankali hadafi ne mai kyau, amma Allah subhanahu wata'ala yana so ya canza wannan hadafin fa na duniya zuwa ga wani hadafi menene? Aghala wa a'la wa asma in sahhat ta'bir.
Gafarta malam, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba mushkila, lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alaikum
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
salam wa rahmatullah. Bismillah, malam na jin ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Alaikum salam.
Hello?
Na malam, muna jin ku, bismillah.
Hello?
Na malam, muna jin ku, bismillah.
Zahiri baya jin mu shi ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Idan kuna jin mu, muna jin ku, za ku iya magana.
Assalamu alaikum.
To kiran ya yanke. Idan an sake kira muna jin ku, insha Allah za ku iya yin magana. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
Zahirin hadafi na tare tawagar Qurayshawa hadafi ne da za ka iya cewa na ƙoƙarin al'umman musulmi su rage zafi na abin da Qurayshawa suka yi musu.
Na'am, gafarta malam, muna da kira nan ta WhatsApp ga Alhaji Haruna Mai Goro, muna fatan za su kira Ta hanyar lambar da muka yi ishara gare ta satin da ya gabata, ban san ko an sanya ta a ƙasa ba. Zahiri ba ta nan muke karɓan kira ɗin ba, kiran kai tsaye misali ga wayan da muke karanta saƙoƙoƙa ba. Anan kawai muna karanta saƙo ne, so idan akwai buƙatan kira ta WhatsApp a waccan namba ɗin da muka ishara da nuni za a kira insha Allah akan ta. Muna godiya sosai ga Malam Haruna Mai Goro. Na'am, gafarta malam.
Ta yadda wancan fita ɗin za ka iya cewa fita ce da na ƙoƙarin in aka karɓi shawarar masu cewa a tsaya iya karɓe ganima a abin nan tawaga a tare su a koma, wanda mun faɗa ba zai a tare su babu yaƙi ba, amma a tare su bayan shi yaƙi ne. Amma muka kalle shi shi kaɗai, Allah yana so ya ɗauki al'umman musulmi daga wannan hadafin wanda zahirin al'amarin shi wani abu ne da za a iya ma zargin al'umman musulmi da shi, cewa suna tare ƙafilolin Ƙuraishawa suna ƙwace dukiyarsu ila akiril ƙa'ima, wanda nau'an ma wani abu ne da za a iya tuhumar mutum da wani abu na son duniya ko abin da ya kama da wannan a cikin shi, ko kuma a ce ya jawo faɗa.
Ko tsokanan faɗa misali.
Wanda amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke su sai ya kai su zuwa ga wanda yake asma ne. Sannan kuma natijar da ya ba da ya fi waccan natijar da su suka so. So ƙari akan wannan, ma'aiki ya ɗauke su daga fikira ɗin cewa a tare tawaga kawai mu tafi Badar ɗin nan mu ga Ƙuraishawa me suka zo da shi. Wannan shine abin da ya fi dacewa a hisabi da lissafi. Wannan yasa har yau nan da can waɗanda ba sun yi a tarihin karatun kwakwafi ba ne za su ce ai al'ummar musulmi suna fita su ga kasuwanci, suka fita sun tare su. Hadafi mun faɗa ba shine tare su ba, kuma wannan dole mutum ya je ya isar da sako. Me yasa suke buƙatar wannan saƙon? Saboda wannan ne zai sa a bar su a Madina su zauna su isar da su yi ibadar su yadda ya kyautu da dacewa. Wa illa in suka zauna Madina, Qurayshawa dama biyo su za su yi, kuma za su biyo su da surar da sun shirya mazuwan. Wanda ya bambanta tsakanin mutum ya yaƙe ka bayan ya gama shirya zai yaƙe ka, da kuma ya yaƙe ka a lokacin da bai gama shiryan zai yaƙe ka ba.
Na'am.
Wannan kuma waɗanda suka san siyasar duniya za su fi gane me nake cewa, ko kuma masu bibiyar siyasar duniya. Almuhimmu, lissafi da ƙara'in na wannan lokacin suna nuna mafita kawai shine al'ummar musulmi ɗin kawai su karata su tafi Badar ɗin nan. Ra'ayin da yake cewa tawaga ko komawa duka a cikinsu ba halli a ciki. Tare tawaga yana nuna yaƙi.
Na'am, gafarta malam, muna da sako a gurguje yana cewa assalamu alaikum warahmatullahi malam mai gabatarwa, ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara basira. Muna godiya da ilmantarwa da ake mana daga Umar Zubairu Saminaka.
Yau so abinda nake so in ce shi muka kalla ƙari akan wannan, al'umman musulmi suna da aiki ja da yake gabansu.
Na'am, gafarta malam, gashi kun ɗauko bayani amma kuma lokaci Na'am, yayi mana hali ne insha Allah.
La mushkila, lokaci yayi. Inna Allaha ma'as sabirin. Sati mai zuwa malam insha Allah.
Na'am, idan Allah yana muna sati mai zuwa sai ya zama na cewa su malam su dora inda suka tsaya.
Insha Allah.
Muna godiya sosai da waɗannan jawabai naku, Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya.
Mamnun Malam Shamsu.
Masu kallonmu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara da na gabatar, nake muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.